Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da fara wannan karatu namu na intermediate class. Wannan shine koyon Turanci daga tsaka-tsakiya. So idan kafin ka shiga wannan ajin, ka san da cewa ka riga ka iya ka haɗa ƙananan jumloli, kuma ka san kalmomi da dama, kuma kana iya karatu kaɗan. So wannan za mu ci gaba daga inda aka fara. So za mu dinga ɗan sussurka Turanci a cikin bayananmu. So Allah ya sa mu fara a sa'a. So wannan shine week one. Wannan shine week ɗinmu na farko. Bari mu ɗauki alƙalami na. So wannan shine week one, parts of speech. Za mu fara magana ne akan parts of speech. Shine sassa na magana. Sassar magana kamar irin su noun, za mu yi magana irin su pronouns, za mu yi magana da kuma adjective. Ita wannan layin da kuka ga an ja, idan kuka gan shi an ja shi a Turanci, da functions ɗinsa, aikinsa da kuma aikin bracket duk abu guda ne. Yana nuna maka za a maka ƙarin bayanin abin da aka faɗa ne a baya, kamar wannan part of speech. To ƙarin bayani ne akan wannan parts of speech. Shine kamar shi ne nouns, pronoun da kuma adjective. To, so lesson one. So a cikin wannan makon ya ƙunshi darasi guda uku. Darasi na lesson 1 da lesson 2 da lesson 3. To lesson 1 za mu yi magana akan nouns, shine sunayen abubuwa. So English explanation shine bayani. A noun is a word. Suna kalma ce that names a person, da ke nuni da mutum, da sunan mutum, place wuri, thing abu, or ko idea tunani. So a noun is a word that names a person, place, thing or idea. Shine kalmar da take nuna sunan mutum ko wuri ko abu ko kuma tunani. Sunan da yake ba abu suna, sunan da ake yi ma abu shine noun. In dai a suna ne da ake yi wa abu, to daga ranar nan ya zama noun. Ko sunan mutum ne, ko sunan wuri ne, ko sunan dabba, ko sunan wani tunani haka. Mun fahimta? Allah ya sa. So examples, misalai. A kafin na ci gaba, so wannan karatun namu a farko za mu yi shi ne a takaitacce wanda ba zai sa mutane su fahimta kuma su ci gaba da maimaitawa zuwa lokacin da za mu ci gaba. To idan aka ƙwaƙwalwa ta ɗan fara sabawa, nan sai mu fara yin karatu masu tsauri. So examples shine misalai. To ba lallai na ƙara amfani da wannan kalmar misalai ba. Da kaga examples ka san me ake nufi, misalai. Mun fahimta? Misali shine name. Misali na sunan mutum, muna da Aliyu, muna da Bello, muna da boy, muna da girl, etc da dai sauransu. So mu sani kalmar irin su suna na mutum wanda ya shafi irin su Bello, Aliyu, Michael da dai makamantansu, dole idan za ka rubuta su ka fara da capital letter. Mun gane? Da irin su place, da sunan wuri. Sunan wuri dole ne ka fara shi da capital letter. Muna da irin su Kano, muna da Sokoto, muna da Nigeria, muna da market. Wuri kenan. Things, muna da book, pen, book littafi, duk kowa ya san wannan, table, etc da dai sauransu. Idea tunani, muna da knowledge ilimi, muna da love so, muna da concept shine ra'ayi, etc da dai sauransu. So sentence examples. The boy is playing. So wannan sentence example shine misalai na jumla, misalan jumla. The boy is playing. Yaron nan yana wasa. Tunda an kawo kalmar the, an kawo kalmar definite pronoun. Ko? So yaron nan yana me? Yana wasa. Yaron yana wasa. So I went to the market. I went to the market. I went to the market. Na tafi kasuwan. Ya kamata a ce mu ƙara n a nan, saboda shi ke nuna cewa kun yi maganar kasuwar da wanda kake faɗa ma. So na je kasuwar. A gane? Wato kasuwan nan da muka yi magana da kai ɗazu na je. To shine ma'anar, shine amfanin wannan the ɗin kenan. Definite kenan. Definite.
Yana magana kan abun da aka sani. Sanannen abu shine wannan, kama a Larabci ana kiransa da ma'arifa ko? So Allah ya taimake mu, duk da ba Larabci muke yi ba. Sorry for the interruption. So akwai she has a book. She has a book, tana da littafi. Kun ga ba mu ce tana da littafin ba a nan, sai muka ce tana da littafi, saboda mi? Littafin ai ba sananne ba ne ba. A book na kira ne aka kawo sa. Mun fahimta? So the school is big. Makarantar na da girma. Makarantar, tunda an sa the school, that is definite ɗin kenan, tana da girma. That is a beautiful idea. That is a beautiful idea. That to that a kalmar kamar a Turanci, kamar a kalma ce wadda muke kiransu demonstrative pronoun, wanda suke nuni akan abu. That is beautiful. Idan za mu fassara shi ne wannan ra'ayi mai kyau. Wannan ra'ayi ne mai kyau. So idan muka wani lokaci that tana ɗaukar abin, that tana nuni ne akan abin da yake a nesa. Gane? To wancan ra'ayi ne mai kyau. Idan kuma ka ce wannan ra'ayi ne mai kyau, duka zai ɗauka. Saboda wani lokaci that yana ɗaukar ma'anar this. Amma ba ma faɗa ma mutane a mataki na farko da kuma na biyu. Kuma kawai na abun nan ne. So shine, mun gode. So vocabulary table. So vocabulary table zai dinga zo maku ne a ƙarshen kowane darasi inda hali, wanda kuma zai kawo a gurguje bayanin kalmomi da muka yi amfani da su. English, Hausa, sai ma'anarsa. Boy, yaro, male child. Market, kasuwa, a place to buy or sell. So wannan meaning ana faɗa maka meaning ɗin wannan Turanci ne saboda kai ka taka wani matakin. So kuma ba lalle ba ne mana fassara shi. Book, littafi. Something to read shine abu da za ka karanta. School, makaranta, place of learning, wurin koyo. Idea, ra'ayi, thought or opinion shine tunani ko kuma ra'ayi. Opinion, ra'ayi. So sai exercise. Okay, sai verb. Verb example sentence. Dance. They dance every evening. Suna rawa. They dance every evening. Suna rawa kowace yammaci. Break, karewa. Dance, rawa. Break, karewa. I will break the table. Zan karye kujerar. Please, dan Allah. Please call your sister. Dan Allah ka kira yayarka. Finish, gamawa ko kammalawa. We must finish the work. Dole mu kammala aikin. Sit, zama. He likes to sit under the tree. Yana son zama a ƙarƙashin bishiya. So sai exercise. Write three sentences using a person as a noun. Ka rubuta sentence, jumloli guda uku, using, ta hanyar amfani da person, mutum, as a noun, a matsayin suna. Ka yi amfani da mutum a matsayin suna. Kamar misalin da muka bayar da muka ce the boy, ai the boy mutum ne ko? Yawwa. Identify the noun in this sentence. Ka ayyana, ka bayyana, ka fitar da noun da ke cikin wannan jumlar. The teacher entered the class. So ka ayyana mene, ina ne noun a cikin wannan jumlar. Lalle manya kun shiga mataki na gaba, masha Allah. Translate this noun to Hausa. Ka fassara wannan noun ɗin zuwa Hausa. Mece ce noun ɗin? River. So shine river. So wannan shine darasinmu, ƙarshen darasinmu na farko. So za mu ga babu yawa, amma a haka ɗin dai a yi ƙoƙari a fahimci wannan. Inda an ka fahimci wannan sosai, aka san kowace kalmar da muka faɗa a nan, to mutum ya ƙara taka matsayi a turancinsa. So za ku ga muna tafiya ana nuna maka ka gane noun a cikin sentence ma. Idan ka yi sentence ka gane lalle wannan noun ce, shi yasa aka ba da wannan aikin cewa ka je ka yi shi. So Allah ya taimaka. So tunatarwa, kamar yadda muka faɗa, a cikin group ɗinmu babu gaisuwa, babu gaida juna. Kana da tambaya, za mu buɗe group da mun tura karatu, za mu buɗe group saboda mi a yi karatu a abun nan a turo. Kuma kamar yadda muka faɗa, karatunmu, exercise ɗinmu baya wuce kwana ɗaya a turo. Kuma da mun rufe group ɗin sai wani lokaci. In kana da wata tambaya, ka mana a private.
A group ɗinmu babu gaishe-gaishe, babu komai, kawai da ka je ka ajiye karatu, ka diba karatu, ka yi tambayar ka, shikenan. So mun gode.